Mai saurare, barkamu da warhaka. Sannu mu da kasancewa da kai ta cikin wannan shiri mai suna Kisan Kanki. Shiri ne da yake karanto muku littattafan Hausa. Kuma har yanzu muna na cikin littafin mai suna Alƙawari kashi na ɗaya. Littafi ne da fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Gamuwa babi na 16. Sunana Muhammad, ai Muhammad Soke Lefe da nake karanta muku shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da mahaifin ya Sayyadi da mahaifin Gadiba da kuma ƙanin mahaifin Lila suka ziyarci gidan su ya Sayyadi a daidai lokacin da su ya Sayyadi za su tafi karkara domin ɗaura auren shi da Uwa Tale. A nan aka yi kacibis aka taru, kuma magana ta ƙare akan cewa mahaifin ya Sayyadi ya haƙura. Ya Sayyadi ya fitar da matsaya akan wa zai aura, Uwa Tale ko Gadiba ko kuma Lila. Cikin wannan turka-turka nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya Sayyadi gumi ne fara keto masa, nan take idan sai kada ya ja, hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma. A daidai lokacin da Gadiba da ƙawar mahaifiyarta suna tare a wata lintsimemiyar mota mai ɗauke da kayan sanyi, lekowa take, ita ƙoƙarinta kawai su haɗa fuska da rabin ranta wadda take matuƙar ƙauna fiye da yadda take son kanta, wato ya Sayyadi. Ita ma Lila jingine take a jikin wannan bakar Honda wadda suka zo da ƙanin mahaifinta. Babban burinta shine Allah ya sa ya Sayyadi ya amince ya karɓi soyayya ta, don bai amince ba zan shiga wani hali. Abinda take ambata kenan tana kallon kanta a cikin gilashin motar idan ta waiga. Ya Sayyadi a cikin inuwa yake, amma wani zazzafan gumi ne yake keto masa ta gefen kumatunsa. Babban attajiri Alhaji Maru ne ya kalle shi ya ce, "Ɗana, kwantar da hankalinka. Shi duk ɗan adam da ka gani matarsa kawai yake iya aura. Dukkanin gata da matsayi ba zai baka matar da ba matarka ba. Ka yi addu'a a cikin waɗannan yaran guda uku wace ce matarka wadda za ku zauna lafiya. Amma dai ina fatan ka auri 'yata, ba don komai ba domin duk duniya ne wa 'yata alkawarin duk abin da take so zan mata. Na tara uwar kuɗi gida Najeriya, Afirka da ƙasashen Turai. Wannan 'yar guda ɗaya Gadiba ita ce na alkawarin zan mallaka wa duk wanda ya aure ta dukkanin dukiyata. Kafin Hajiya ma wato matata ta haifa min Gadiba, na sha matuƙar wahala zuwa ƙasashen duniya domin neman mata magani. Sai dai muka shafe tsawon shekara 16 ko batan wata ba taɓa samu ba. Sannu a hankali Allah ya bata juna biyu ta haifi wannan yarinya tawa wadda nake matuƙar ƙauna. Ka taimaki rayuwata, ka aure ta a matsayin uwar 'ya'yanka, zan yi matuƙar jin daɗi." Ya Sayyadi wani gwauron numfashi ya yi, ya ajiyar zuciya ya kalle shi. Wani hawaye mai zafin gaske ya keto ta kan kumatun shi a daidai lokacin da ya sake sunkui da kai ƙasa. Ƙanin mahaifin Lila ne ya dago kai ya kalle shi ya ce mishi, "Idan za ka auri mace kana da damar ka aure ta don abubuwa guda huɗu kamar yadda addini ya faɗa. Amma yana da kyau ka duba asali kafin ka auri kowace ya mace. Muna da kyakkyawan asali, martaba da kuma muhibba. Mahaifin yarinyar da take ƙaunarka, Malam Mukhtar, mai kuma Mukhtar Science Academy, ya wakilta ni ne a matsayin na nemar masa aurenka. Idan da dama ka amince da auren 'yar ɗan uwana wato Lila." Kowa ya shiru a gurin, da dukkanin manyan attajiran da suka rufo wa Alhaji Maru baya. Aka ɗago kawai aka kalli juna, sannan kowa ya sake tsit. Mahaifin ya Sayyadi dama shi yana da larura ta gani ba shi da ido, bai ce komai ba. Ya yi shiru yana dakon ya ji abin da ɗan shi zai bayyana daga bakin shi. Can sai jin ihu aka yi a cikin mota. Gadiba tana ƙwalla ƙara, "Ku cewa ya Sayyadi ya amince ko kuma wallahi na kashe kaina."
Haka take faɗi. Hajiya Ramma ce ta fito daga cikin motarta ta taho inda motar Gadiba take. Kallanta ta yi ta ce mata, "Haba Gadiba, kada ki manta, idan dai kuɗi da wani matsayi yana sayan soyayya, to babu yadda zan ƙi sai miki soyayyar ya Sayyadi. Zan mallaka miki shi cikin ruwan sanyi, domin ina da yaƙinin yadda suke fama da talauci a gidansu, gidansu ko murfin ƙofa babu, babu yadda za a yi musu tayin arziki su ƙi karɓa, sai dai idan ba su da rabo." Gadiba ta sake kallon ta ce, "Mommy, ba lalle ba ne fa ya Sayyadi ya yi amincewa idan dan kuɗi ne kawai, domin mutum ne mai ilimin addini, ba za a ruɗe shi da kuɗi ba ko kuma nuna izza da isa. Ni dai fata nake, Mommy, a lallaba min ya Sayyadi kawai ya amince zai aure ni, amma kada a nuna masa kuɗi da izza." Ta faɗi wannan magana a daidai lokacin da hawaye biyu yake biyowa kan kumatunta mai santsin gaske. Ajiyar zuciya ta yi ta sake kallanta. "Kina ganin a duniya akwai wani abu da kuɗi baya sayan shi a wannan lokacin?" Ta kalla ta yi shiru. Ta ce, "Ku tuna fa da cewa babu wani abu da yake iya ruɗan namiji sai ƙwaya uku kawai a duniya." Yarinya ce ke. Hajiya ma ta sake faɗa mata cikin izza. Ta dafa ƙirjinta inda hannunta ya hau kan daidai wata babbar sarƙa da ke rataye a wuyanta mai tsadar gaske. Ta ce, "Me kika gani? Daidai inda na ɗora hannuna a kan miliyoyin kuɗaɗe nake nuni. Na rantse miki da sarkin da ya ni a gidan attajirai tun ina ƙaramar yarinya, ya azurta mahaifina da dukiya, ya ɗaukaka darajata, ya min kyandiri, ya bani miji attajiri, babu wani abu da zai sa ya Sayyadi ya kubce daga cikin tarkon soyayyarki." Ajiyar zuciya Gadi ba ta yi. "Mommy, ba za ki fahimce ni ba. Wallahi na rantse miki da dalilin da ya sa kuka haife ni a matsayin ya, in dan kuɗi ne babu wanda ya sai sa ya Sayyadi ya aure ni. Kada fa ki manta ya Sayyadi bai yi amfani da talaucinsa na neman arziki ba. Babu dabarun daban ba in taimaki ya Sayyadi ya tafi Egypt karatu, amma ya ƙi aminta, ya ce mahaifin shi makaho ne da mahaifiyar shi, kuma ya ɗauki tsawon lokaci ne kawai ta hanyar janye musu yin bara. Ya ce ba za su yi bara ba, da yankan farce zai iya ɗaukar nauyinsu, sannan kuma ya to islamiyyar mai koyar. A yanzu haka ya Sayyadi ya aje makaman shi, ya koma wajen na lambu mai kayan miya yana taimaka mishi. Kawai kina tunanin a haka yake kuɗi kawai ya ruɗe shi?" Haka dai aka shafe tsawon 'yan mintuna ana turka-turka tsakanin Hajiya Ramma da 'yarta Gadiba. Daga gefe guda ita ma Lila kiran waya ne tashi mai karar gaske, sannan ta ɗauko wayar ta kalla, daga ƙawarta ce take karanta. Ta duba ta ce, "Ni na riga na san babu abin da za ku iya taimaka ta da shi, domin ni a duniya sauka karatun Alkur'ani da na yi har na zama hafiza, kullum addu'a ta shine Allah ya bani miji na gari. Kuma gashi Allah ya haɗa ni da ya Sayyadi, in yi sakaci a ƙwace shi, to ne na ga rayuwa ta 'yan rakiya na zo kawai a cikin mata." Duk bata ɗaga wannan waya ba take wannan bayani. Ana cikin haka sai ta sake ganin wani kira mai aman gaske ya sake tashi a ɗaya wayar tata. Da ta duba sai ta ga Kairat ce take kiranta. Nan fa ta ɗaga wayar ta yi handsfree. "Ina jinki." "Wai kin san menene yake faruwa? Ki faɗa kawai. Jiya ba mu haɗu da ke ba, dan Allah ki tafi bayanin ki kai tsaye. Kuma wallahi kin san ma na so a ce mun haɗu da ke, to amma ina ganin ko ba mamaki next tomorrow." Kawai jinta take. But amma dai ina jin Kairat tana cikin mata masu iya yin son yin turanci. Duk magana ɗaya sai an ce just ko but, domin ko makaranta suka shiga, "Shin ba za mu je cafeteria ba?" Magana cikin iya yi. "Kin san menene ma, ni jiya da muka je cafeteria, wallahi na so a ce na sami fruit." Waɗannan su ne ɗabi'un Kairat a duk lokacin da suke school. Sai dai Kairat iyayenta ba masu kuɗi ba ne, amma Allah ya jarrabe ta da son ƙawa da jin daɗin rayuwa. Domin ita ta ce a koda yaushe tana son ta kasance a wajen fure da kuma iska da yayyafi, musamman ma idan tana kallon irin fina-finan da suka zo daga Asiya, irin Rasha, America, Dubai da sauransu. Kullum kalamanta kenan. Kuma tana da tsari da buri na ganin akwai kalan namijin da take so ta aura. Domin a koda yaushe takan ce tana son namiji mai wankan gezina, musamman ma a ce ya sa zanna bukar, ya saka bakin takalmi, ya ɗaura agogo, Ya sanya turare mai tashin ƙamshi, sannan kuma ya kasance a cikin lambun baban shi wadda kukan tsuntsaye yake tashi a lokuta daban-daban. Amma kuma Kairat fa bata duban kanta da irin ƙira da halittar da Allah ya yi mata. Ita kawai burinta shine kawai ta ji daɗi a rayuwarta. Mafi akasarin rayuwar Kairat tana yin ta ne a gidansu, amma a duk lokacin da za ta ɗora hoto a Instagram, a Facebook, a TikTok, takan je wani gidan ta ɗauki hoto a wannan gurin. Ba don komai ba domin a ce gidansu kyakkyawa ne. Da yawan rayuwar Kairat takan yi aron kaya a lokacin da za a yi wani babban biki. Akwai wata rana da za a yi wani ƙasaitaccen biki, aka ba ta invitation na gayyata. Kairat haka ta tafi gidan su wata 'yar attajirai, ta nema ta magiya. Da Allah ina son lace ɗin nan da kika sa kika yi hoto da shi a bikin Scientist Salma. Nake so da Allah ki bani shi aro, in Allah da zan kula miki da shi. Kawai wani yaro ne ya dame ni a layin mu, wai shi dan Allah yana son irin wannan lace ɗin zai haɗa kayan lefe. Ta sa lace ɗin ta tafi bikin, kuma suka haɗu da wannan ƙawata ta a wajen bikin. Amma wannan duk baya damunta. Tana ɗaya daga cikin mata waɗanda take da kau da kai. Tana ɗaya daga cikin masu ja da ƙwaƙwalwa a makaranta. Sai dai tafi kowace ɗaliba kuma wasa. Duk wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da ta yi kiran Lila. Amma Lila tana yin wannan tunanin ne akan ɗabi'un wadda ma ta yi kiranta. Hankalinta da idanta yana kan ya sayyadi a lokacin da ake a rumfa ake dakon ya zaɓi wacce zai aura. Ita ko uwa Tale tana can ta sha ɗamara. Ta yi wani ƙaton gwaggwaro da wani ƙaton mayafi. Ta rungumi kayanta a leda. Babban burinta kawai a tafi ƙauye ya sayyadi ya zama nata. Za ta auri ɗan birni. Burinta kenan. Ta yi shiru can sai ta taɓa babarsu ya sayyadi. A har yanzu ya sayyadi suna cikin rumfa. Ko mai dai za a yi a yi, wallahi babu wanda ya isa kwaran kwatsa dubu ni ce zan aure shi. Tana wannan magana ne a daidai lokacin da ƙarfi take magana, ba ruwanta da kowa. Kayanta yana rungume a kafaɗarta. Kuma in muka yi aure ni da hi, na rantse ko Allah ne ya san daɗin da zai ji. Kuma kakanmu ma ya ce zai bashi kyautar jaki. Kun ga shi kenan wallahi, kun ga abin nan gaba ɗaya unguwan nan ba mai jaki sai shi. Tana faɗa tana dariya a lokacin da ta kwambala wani jamjam baki a bakinta. Uwa Tale, kamar yadda muka baku misalinta, kwata-kwata ita ko buruhi ba bai dame ta ba. Kuma uwa Tale ba ta yin magana a hankali. A ko da yaushe uwa Tale takan murguɗa baki in za ta yi magana, sannan kuma takan iya kowa tsawa. Uwa Tale ita abu mai daɗi ba shine a gabanta ba, ita dai babban burinta ta cika cikinta. Uwa Tale kwata-kwata sanya takalmi set ɗaya bai dame ta ba, takan iya sa wari da wari, takan yi yawo da ɗan kunne ko da daban-daban suke. Ba ta iya sa sarƙa a wuyanta, wanka da goge kafa bai dame ta ba. A lokacin da kake tunanin fesa mata turare, ita kuma wai tana jin yana tayar mata da zuciya. Uwa ta da babu abin da tafi tsoro a duniya kamar tsallaka titi, amma babban burinta a duniya ta auri ya sayyadi ya zama uban 'ya'yanta. Wow! Ashe kenan duniya tana da ƙalubale kala daban-daban, kuma masu iya magana suka ce duniya rawar 'yan mata, wasu sukan ce zaman 'yan murna, kowa da inda ya sa gaban shi. Ya sayyadi har yanzu ya kasa bayyana komai. A ciki wani malami ya kalle shi ya ce, mu dai mun riga mun san kissa da dama ta bayyana cewa idan aka tsaye da yarinya aka ce kina son shi, sai aka ga hawaye ya zubo, to ai sauri a taɓa wannan hawayen. Idan aka ji da sanyi tana son shi, in aka ji da ɗumi ba ta son shi. To ina ganin mu ma ƙoƙari za mu taɓa hawayen ya sayyadi. Idan yana so za mu ji sanyi, idan muka ji zafi to baya ƙauna. Ɗan jim aka yi kaɗan, sai can aka ce, ya sayyadi, wannan dama ce gare ka. A cikin yaran nan gabaki ɗaya, wace ce ta kwanta maka a rai kake so ka aure ta? Wani alhaji ne dogo baki ya kalle shi, yana murza gashin baki yana tambayar shi. Ya sayyadi ɗago kai yayi ya kalle shi kawai, sai ya tafi addu'ar nan da muka bayyana muku a baya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin kalmar Larabci. Ya sayyadi, kamar yadda muka bayyana muku, malamin Islamiyya ne, kuma yana da kalkala a bakinsa. Da ya tashi zai faɗi subhanallah, in ya faɗa sai ya burge ka cikin harshen Larabci, subhanallah. Ya sayyadi ya buɗe baki ya ce, dukkanin a cikin waɗannan yaran kowace tana raina, ina matuƙar ƙaunarta, domin Allah ya ce ka so wanda ya so ka, ko da baka cimma muradinka ba kana da tarin lada. Ya ɗan yi shiru kaɗan ya ce, amma a ciki zan zaɓi guda ɗaya domin in kwantar muku da hankali. Kowa goron numfashi ya ja, aka zuba ya sayyadi ido. Can sai aka ji ya sayyadi ya yi wani tari, ya ɗan yi jim kaɗan. A dai lokacin da Alhaji Maru ya fara fara'a, yana ganin kamar yashi za a zaɓa.
Shi ma ƙanin mahaifin Lila ya juyo ya sake gyara zama. To ma saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana. Sai ku yi ma shiri na gaba don jin wace ce ya Sayyadi ya ɗauka a matsayin uwar 'ya'yan shi. A madadin mawallafin wannan littafi MIM mai suna Alkawari kashi na ɗaya ta cikin shirin mu mai suna Kisan Kanki, ni da na karanto sannu a hankali Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe da ke cewa ga dukkanin waɗanda suke da buƙatar a rubuta tarihinsu ko na wani ahalinsu ko wani rubutu da suke so a yi a karanta domin ya zama abin ji da saurare ga 'yan baya, kuna da damar tuntuɓar mu akan 07034535578. Idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Rimi Online TV ko kuma Soke Lefe TV, ku danna mana subscribe da liking, sannan ku yi share. Saduwar alkhairi.